Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku a wannan channel na Farfajiyar Mata, wato a YouTube channel. Amma idan yau ku taɓa shigowa cikin shirin, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Shirin da ya Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata har ma da maza, kama daga yadda ya kamata su gyara jikinsu, gidansu, gidajensu, yaransu, abubuwa na yau da kullum, zamantakewa, domin ƙarfafa mu'amala da zamantakewa da kuma samun zama lafiya, nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan shine shirin abin da shirin ya ƙunsa. So duba da shirin da ya gabata, mun yi magana akan abin da ya shafi girki. Ya kamata a ce a matsayin ki na mace, in kina son ki ansa sunan ki, kin iya girki kala kala, sannan kuma ya zama cewa wannan girkin aka yi shi, ya zama cewa girki ne wanda za a iya cin shi cikin lafiya baka lafiya. So yau za mu yi magana game shi kansa girkin, a yana da waƴansu abubuwa da ake ƙawata shi. So ya kamata a ce idan za ki girki, ko da ba ki da kuɗin da zaki saka nama ko kifi a ciki, so akwai abubuwan da zaki wanda girkin nan naki zai ciwu, ya yi daɗi, ya zama ciki lafiya baka lafiya. Abubuwan da za mu yi magana a kansu shine, in za ki girki, farko ki samu isasshiyar albasa, ki sami isasshiyar albasa. Sannan kuma akwai irin kifin nan crayfish, ba wai crayfish wannan mai idon guru-guru ba, shi nake magana a kai ba. Crayfish yana nan wani jan kifi mai gashi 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 haka, yana nan ja ne, shi ma za ki iya samun shi ki dake shi ki sa a cikin girkin ki. Sannan tafarnuwa, ita ma tafarnuwa ya danganta, wani yana son tafarnuwa, wani baya son tafarnuwa, wani kuma son nasa na halitta ne, wani kuma na ra'ayi ne ya ce baya ci. So idan ba so ne na halitta ba, mutum ba Allah ne ya halicce shi da baya son tafarnuwa ba, to za ki iya saka ta a girki ya ci ba tare da ya san cewa ma ya ci tafarnuwa ba. Na farko ita tafarnuwa za mu yi magana inda za a yi amfani da ita. Ita ma yanzu muna magana akan girki yadda za a tanade ta. Ita tafarnuwa idan kika samo ta, za ki saka ta, ki ɗan jajjaga ta haka. In kika ɗan jajjaga ta, in kika zuba manki a tukunya kika ɗaura ya ɗan yi zafi, sai ki watsa ta a ciki ta ɗan soyu. Kar ki bari ta yi baƙi, in ta ɗan yi ja kawai shikenan, sai ki zuba markaɗaɗɗen kayan miyan ki a kai. So za ki ji tana bada wani ƙanshi kamar kin sa kifi a cikin girki, ko da kuwa baki saka kifin ba, ba ma kifin kika saka ba, za ki ga ta bada wannan ƙanshin. So ita yanda ake amfani da ita kenan. Saboda haka in dai ba na halitta ba ne, mutum Allah ya halicce shi da ransa baya son wannan tafarnuwa, zai ci a cikin girki ba tare da ya ji ƙanshin ta ba, sai dai ya ji ƙanshin wani abin daban kamar an sa kifi. So mun yi magana akan zaki tanadi tafarnuwa da kuma isasshiyar albasa, sannan kuma akwai wannan kifi shi ma mai gashi, sannan akwai gyaɗar ƙamshi, akwai gyaɗar ƙamshi. Wa'annan in kika tanaje su zaki girki kika zuba su a ciki, to girkin ki zaki ji ya fito ya ragadau, ya rau, an ci shi lafiya, mai gidanki ya ce yana su da kunne. Ya kamata a ce muna da dabarurruka da abubuwa waɗanda za su ƙara mana kwarjini da haiba a idon iso ɗin naki da kuma abokansa da ma kai duk wanda ya zo gidanki ya ci abincinki. Ina fatan ƴan uwa mata an fahimta. Za mu tsaya a nan wajen, za ku ji mu da kuma waɗansu dabarun a cikin shiri na gaba. Amma kafin sannan, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗin, a daure a shiga mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment. Ƴan uwa maza har yanzu sun fi mata yawa a cikin kallon channel ɗin nan. So ana nan dai a ta zuba competition. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, kasance da mu a cikin shiri na gaba.